Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Wani zazzafan saƙo wanda ƙanwar Maijidda Muhammad, wacce aka fi sani da Fulani ta cikin shirin Labarina, inda ta yi tsokaci game da abubuwan da ke faruwa kan mutuwar yayar tata, wato Maijidda Muhammad Fulani, a cikin shirin fim ɗin Labarina. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da ta faru, ko kuma in ce kun san irin tsokacin da masoya da 'yan kallo suke yi game da mutuwar Maijidda Muhammad, wacce aka fi sani da Fulani, a cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda bayan mutuwar tata Aminu Saira bai duba wannan mutuwar ba a ranar da aka binne ta, a ranar ya saki fim ɗinsa na shirin Labarina, wanda wannan ke nuni da cewa lallai duniyar nan fa kawai ka tsaya kai naka aikin, ka bar wani ruɗan kanka na cewar idan ka mutu za a fasa wani abu, to wallahi ba abin da za a fasa. Domin kuwa a ranar da ake binne ta, a ranar Aminu Saira ya saki sabon series ɗinsa a ciki, ko in ce a ranar ya saki sabon episode ɗin da ake haskawa duk ran Juma'a, duk da dama ran Juma'a aka yi jana'izar ta bayan Juma'a, sallar Juma'a, inda bayan saka wannan fim ɗin da yi, jama'a da dama suka dinga tsokaci a kai kan cewar lallai Aminu Saira bai kyauta ba kan sakin fim ɗin da yi a daren ranar. Sai dai wasu kuma sun fahimce shi, domin kuwa sun ce dama ai ba abin da za a fasa, domin kuwa da mutuwarta da tana raye babu abin da za a fasa, sai me idan ya haska. Inda a yanzu ma za ku ji yadda ƙanwar tasa ta yi magantu game da lamarin, inda ta yi tsokaci kan haska fim ɗin da Aminu Saira ya yi, sannan kuma ta ba da sanarwar cewar don Allah duk wanda Maijidda Muhammad Fulani take bi kuɗi ko kuma yake binta, to don Allah ya zo a zauna da shi domin a tantance, ko kuma in ce a biya shi ko kuma ya biya ta. Wannan saƙon ta aika, inda ta ce cewa don Allah tana so wannan saƙon ya isa ga kunnen ko'ina da ko'ina domin kowa ya ji ya saurara, don wannan sauke nauyi ne babba. Ga kuma abin da ta ce ɗin.
Akan Malam Aminu Saira. Mutane da yawa sun fito suna ta magana don ya sa labari na ya saki a ranar da aka kai ta. Ko ya saki ko kar ya saki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umman duniya baki ɗaya, ina muku kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Sumayya Muhammad, ƙanwar Jidda Muhammad, Fulani a cikin fim ɗin Labari Na. Na fito in yi amfani da wannan dama domin mu sauke mata wani nauyi da ke bisa kanta. Dan Allah, inda wanda yake bin ta bashi, ya fito ya mana jawabi, ya magana don mu sauke mata wannan nauyin da ke bisa kanta. Inda wanda ita kuma take bi, ina fatan ya fito ya sauke ma kanshi wannan nauyin. Idan kuma ba zai sauke ba, fine, inda ta je insha Allahu shi ma zai je wurin. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode ma al'ummar duniya baki ɗaya. Mun ga addu'o'inku, mun ga fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, mun ga ƙauna, mun kuma ga ƙauna kuma mun gode. Magana na gaba da nake so in yi shine akan Malam Aminu Saira. Mutane da yawa sun fito suna ta magana don ya sa labari na ya saki a ranar da aka kai ta. Ko ya saki ko kar ya saki, Jidda ta riga ta rasu, ba za ta dawo ba. So in ma kuskure ne ya riga ya yi, kuma shi duk ɗan adam ajizi ne, to kuma mu ajiye shi a wannan ɓangaren. Ya mana fatan alkhairi, ya kuma kira ya yi gaisuwar rashin ta. To mu yi haƙuri ga baki ɗaya, mu taru mu yi haƙuri ga baki ɗaya. Ta riga ta rasu, inda kuma ta je kowa zai je. Kowa kuma ya san abin da ya kamata, kuma kowa ya san abin da bai kamata ba. Abu na ƙarshe da nake neman alfarma a wurinku, ku taya ni share ɗin wannan bidiyon nawa. Ya kai duk inda ya kamata. Don Allah, ku taimaka mana. Inda wanda yake bin ta bashi, ku taimaka mana, ku taimaka mana. Jidda ta riga ta rasu. Masu tambaya akan haka, ta riga ta rasu. Inda ta je kowan mu zai je. So mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Babu wani abu yanzu da ya rage. Wannan rigan kowa ne. An ɗauke ta tana kan lokacinta. So kawai nata yayi kyau, Allah Ubangiji ya sa mu ma in tamu ta zo mu cika da kyau da kyau da kyau da imani. Ita nata ya riga yayi kyau. Ƙara taya mu sharing shi nake roƙon ku arziki. Bidiyon nan nawa ya kai inda ya kamata, saƙo na ya kai inda ya kamata. Na gode, ina ma kowa fatan alkhairi. Akan Malam Aminu Saira. Mutane da yawa sun fito suna ta magana don ya sa labari na ya saki a ranar da aka kai ta. Ko ya saki ko kar ya saki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Al'ummar duniya baki ɗaya, ina muku kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Sumayya Muhammad, ƙanwar Jidda Muhammad, Fulani a cikin fim ɗin Labarina. Na fito in yi amfani da wannan dama domin sauke mata wani nauyi da ke bisa kanta. Dan Allah, inda wanda yake bin ta bashi, ku fito mana jawabi, mu magana don mu sauke mata wannan nauyin da ke bisa kanta. Inda wanda ita kuma take bi, ina fatan ya fito ya sauke ma kanshi wannan nauyin. Idan kuma ba zai sauke ba, fine, inda ta je insha Allahu shi ma zai je wurin. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode ma al'ummar duniya baki ɗaya. Mun ga addu'o'inku, mun ga fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, mun ga ƙauna, mun kuma ga ƙauna kuma mun gode. Magana na gaba da nake so in yi shine akan Malam Aminu Saira. Mutane da yawa sun fito suna ta magana don ya sa Labari Na ya saki a ranar da aka kai ta. Ko ya saki ko kar ya saki, Jidda ta riga ta rasu, ba za ta dawo ba. So in ma kuskure ne, ya riga ya yi. Kuma shi duk ɗan adam ajizi ne. To kuma mu ajiye shi a wannan ɓangaren. Ya mana fatan alkhairi, ya kuma kira ya yi gaisuwar rashin ta. To mu yi haƙuri ga baki ɗaya, mu taru mu yi haƙuri ga baki ɗaya. Ta riga ta rasu, inda kuma ta je kowa zai je. Kowa kuma ya san abin da ya kamata, kuma kowa ya san abin da bai kamata ba. Abu na ƙarshe da nake neman alfarma a wurinku, ku taya ni share ɗin wannan bidiyon nawa. Ya kai duk inda ya kamata. Don Allah, ku taimaka mana. Inda wanda yake bin ta bashi, ku taimaka mana, ku taimaka mana. Jidda ta riga ta rasu. Masu tambaya akan haka, ta riga ta rasu. Inda ta je kowan mu zai je. So mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Babu wani abu yanzu da ya rage. Wannan rigan kowa ne. An ɗauke ta tana kan lokacinta. So kawai nata yayi kyau, Allah Ubangiji ya sa mu ma in tamu ta zo mu cika da kyau da kyau da kyau da imani. Ita nata ya riga yayi kyau. Ƙara taya mu share shi yake roƙon ku arziki. Bidiyon nan nawa ya kai inda ya kamata, saƙo na ya kai inda ya kamata. Na gode, ina ma kowa fatan alkhairi.
To wannan kenan. Kun dai ji tsokacin nata game da shirin fim ɗin Labarina ɗin da kuma saƙon da ta aika kan cewar don Allah duk wanda yake bin yayar ta bashi ko kuma take bin sa, to ya zo ya biya su ko kuma su su biya shi. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙanta da rahama, ya sa aljanna ce makomarta da mu baki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Shin me za ku ce akan wannan tsokacin nata da ta yi game da haska fim ɗin da Aminu Saira ya yi, inda ta shafi abin ta yi bayani a kai? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.